Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da fatan an yi Juma'a lafiya. Ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan babbar rana ta Juma'a, kuma muna fata Allah ka ba mu albarkacinta. Amin summa amin. Zan ɗan yi bayani akan wasu 'yan tambayoyi da mutane suke mun akan Izzar So. Na farko dai mutane suna yawan tambaya ta wai me yasa na ƙirƙiri yin Izzar So a wannan lokacin. To abin da yasa muka ƙirƙiri wannan labari na Izzar So, magana gaskiya shi kamar director na, wato Nura Mustapha Waye, mun sha tattaunawa da shi akan irin labaruka haka waɗanda za su tafi kai tsaye domin su shiga cikin al'umma, su shiga cikin zuciyoyin al'umma, kuma a riƙa taɓo musu abubuwan da yake musu ciwo ko kuma abin da yake faruwa a da gaske a cikin rayuwa. Mun sha tattauna irin wannan abubuwa, amma Allah bai sa mun yi ba sai lokacin da ya zo same ni yake bani labarin yadda Izzar So yake, sai na ce to gaskiya wannan labarin bai kamata a bar shi ba, saboda labari ne wanda zai kai saƙo na abubuwa da dama, zai wa'azantar kuma zai faɗakar kuma zai nishaɗantar da mutane. Shi sa muka ce to insha Allahu za mu yi wannan fim mai suna Izzar So. Wannan kenan. Kuma da niyyar cewa duk abubuwan da muka yi zai shiga kai tsaye kuma zai tasiri a cikin zukatan mutane. Kuma alhamdulillahi muna ƙara godiya ga Allah, tasirin nasu da muke so ya a zukatan mutane ya yi. Sai dai mu ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan sai ana yawan mun tambaya akan cewa wai me yasa wannan yarinyar da muka saka, wato Hajiya Nafisa, a ciki, dama mun mata training ne ko kuwa mun a dama can ta taɓa yin fina-finai ne ko kuwa? Eh to gaskiya bai mata wani training ba, sai dai tunda mu tsofaffin kwanuka ne daga ni har director ɗin a wannan masana'anta ta shirya fina-finan a Hausa. Shi yasa duk abin da muka ɗora mutum mukan tsaya kai da fata akan lallai sai ya yi mana wannan abu. Shi yasa ake samun abin da ake so. Amma gaskiya ba mu taɓa gwada ta ba, ba mu taɓa zuwa wani audition ba ko kuma mu je mu yi wani training da sauransu. Mun dai nuna mata cewa ga abin da muke so ta yi, kuma cikin ikon Allah da abin da muka nuna mata ta yi shi take yi. Alhamdulillah kuma muna jin daɗin aiki da ita, ita ma domin tana ƙoƙari gaskiya. Yawwa, sai tambaya kuma da aka ƙare min shine akan ita Khadija. Mutane da dama suna yi min tambaya dama ita wai malamar Islamiyya ce ko kuwa yadda suka yi tana jayo hadisai tana faɗawa da kuma addu'o'i da sauransu. Ita Khadija gaskiya ɗaliba ce ita ma, kuma sannan degree holder ce. Tana da digirin ta, shi yasa duk shi mai ilimi baya ɓuya da inda yake, kuma duk abin da aka bashi, inda aka bashi sau ɗaya aka ce yayi, to insha Allah in dai da ilimi a kansa to za ka ga ya yi abubuwan da ake buƙata. So ita ɗaliba ce, ta gama digiri ɗinta kuma sannan tana makaranta ta Islamiyya a halin yanzu da ake ciki. Sai magana kuma akan Minal, wato Nana. Mutane da dama suna ta ce mun ai sun daina ganin Nana, sun daina ganin Nana, sun daina ganin Nana a cikin Izzar So. Kwatsam kuma sai suka ga Nana ta dawo a episode na 18. To shi dama series haka yake. Za ka ta ganin cewa so tari wasu za ka ta ganin an fara da su kuma sannan ba sa nan, amma kuma daga gaba za su iya dawowa. To labari mai dogon zango dama shi ya ƙunshi haka, shi yasa kwana biyu aka daina ganin Nana, amma kuma yanzu ta dawo. Wanda ko ni kaina nan wataran za ku iya gani na kamar episode na 11, kun ga in kuka lura za ku ga babu Lawan Ahmad gaba ɗaya a ciki, babu Ali Nuhu gaba ɗaya a ciki, daga Nana sai iyayenta sai wasu da ke cikin wannan episode. To dama shi fim mai dogon zango ya gaji haka, kuma za a iya ganin da mutum can gaba kuma a daina ganin shi, sannan kuma can gaba ya ƙara dawowa. To wannan kenan. Wa'annan tambayoyi da na amsa, na amsa su ne saboda wasu ba su da access da mu, ba sa iya samun mu su mana tambaya. Shi sa muka yanke shawarar cewa bari mu yi wannan bidiyon mu ɗan faɗakar da mutane a kai, mu waye musu da kai da sauransu. Insha Allahu wani lokacin za ku ƙara jin mu da wasu amsoshin wasu tambayoyin idan Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku ci gaba da subscribing ɗin Bakori TV domin ci gaba da kallon Izzar So da ma wasu fina-finan da wasu shirye-shirye a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum, na gode.